Ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fa ana min as-sabiqin wa ana khairus sabiqin. ثم قسم الأثلاث قبائل فجعلني في خيرها قبيلة، وذلك قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، فأنا أكرم ولد آدم على ربي ولا فخر. ثم قسم القبائل بيوتا فجعلني في خيرها بيتا، وذلك قوله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، فأنا وأهل بيتي السابقون السابقون, waɗanda suka yi rigaye suka yi rigaye. Yace to waɗannan su ne makusata. Yace don haka ni ne ina cikin wannan as-sabiquna din. Yace ni ne ma fiyayye a cikin as-sabiqun din. Yace sannan aka ƙara kasa kashi ukun nan zuwa ƙabilu. Yace ya sanya ni a cikin mafificiyar ƙabila. Yace shine inda Allah yake cewa ya ku mutane, mun halicce ku daga min zakarin wa unsa, mace da namiji, muka sanya ku reshe reshe, muka sanya ku ƙabilu don ku yi sanayya, amma mafi kusanci da girma a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Yace saboda haka ni na fi kowa tsoron Allah, ni na fi girma a wajen Allah, wajen Ubangiji na, ba alfahari nake ba. Yace sannan wannan kabilun aka kasa su zuwa ga gidaje, kuma sai Allah ya sa da a cikin mafificin gida, shine inda Allah yake cewa kadai dai, dan ya kawo innama, innama adatul hasri ce, saboda haka magana ta ƙare, kamar ka ce zance ya ƙare dai kawai. Manzan Allah, Allah yana buƙatar ya tafiyar da dauɗa da ƙazanta daga barin ku ya iyalan gidan annabta, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Yace don haka da ni da mutane na da iyalin gidana abin tsarkakewa ne daga zunubai. Saboda haka wannan hadisin yana nuna zaɓin da Allah Ubangiji ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan zaɓin sai Allah ya harhaɗa masa abubuwa da yawa. Idan ka koma wajen mu'jizat, za ka ga Allah ya tara masa mu'jizozi. Idan ka koma wajen bambancinsa tsakanin halitta, kamar yadda kullum nake magana cewa Allah ya yi abubuwa da ɗabi'u da halaye na manzan Allah da ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, ya kawo masa abubuwan da za a iya kwaikwaya, kamar yadda ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun aw uswatun hasana. To kamar wannan, kamar yadda ya haka za a iya kwaikwayo cikin gabaki ɗayan annabawa, ba wanda ya fito a jawanib na rayuwa, kamar yadda muke yawan maimaita wannan, kamar yadda manzon Allah ya fito. Ya fito a ɗa don ‘ya'ya su kwaikwaya, ya fito uba don iyaye su kwaikwaya, ya fito miji don maza su kwaikwaya, ya fito sirikin da ya ba da auren ‘ya'yansa don wanda ya ba da auren ‘ya'yansa ya kwaikwaya, ya fito sirikin da ya auro ‘ya'yan wasu don wanda ya samu kansa a wannan yanayin ya kwaikwaya, ya auri mata mabambanta, ya auri wacce ya girma da nisa da yawa bata taɓa aure ba kamar Nana Aisha, ya auri waɗanda ba su kai wannan ƙarancin shekarun ba, sun ɗan manyanta, kamar su Saida Ummu Salama da su Saida Sauda da Saida Maimunatu bintul Harith da Saida Ummu Habiba ta binta Abi Sufyan. Ya auri wacce ta girme shi har ma ta haife shi kamar suna na Khadija, dan idan ka tsinci kanka a wannan yanayin sai kai koyi da shi. Kuma ya auri wacce bata taba aure ba, dan in ka auri wacce bata taba aure ba kai koyi. Ya auri wacce mijinta ya rasu, dan in ka auri wacce mijinta ya rasu kai koyi. Ya auri wacce mijinta ya saka, dan in ka auri wacce mijinta ya sake ta kai koyi. Ya auri wacce ta zo gidansa da agololi, dan in an zo gidanka da agololi kai ma kai koyi. Ya fito a annabi don ya koya jagoranci, ya fito a limami don ya koya sallah, har da rakkanuwa yake yi don in liman ya samu kansa a wannan ya koyi da manzala a wannan yanayin. Ya fito alƙali don ya koya yadda ake hukunci, ya fito kwamandan yaƙi don ya koya yadda ake yaƙi, ya fito a ɗan kasuwa don ya koya yadda ake fatauci, Ya yi kiwon dabbobi don ya koya yadda ake kiwon dabbobi. Ya je wani gari ba garinsa ba don ya koya wa matafiyi yadda ake tafiya. Ya ƙaura ya bar garin da ya saba don in ka tsinci kanka a garin da ba naku ba, kai koyi da manzon Allah. To wannan yanayin da jawanib na rayuwar babu wanda ya fito mana a wannan wajen, saboda a tsabbaka maganar Allah da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyin da zaka yi mai kyau a tare da shi. Saboda haka duk abin da zaka yi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ka gani zaka ce wannan abin za a iya.